Gobe Cristiano Ronaldo zai fara taka leda a gasar cin kofin duniya. A daren yau a gasar cin kofin duniya za mu ga Lionel Andres Messi Cuccittini. Za mu iya ganin ɗan wasa Neymar a wasa na biyu ga Brazil a gasar cin kofin duniya. Kylian Mbappe ya zama mafi yawan ƙwallaye a tarihin tawagar ƙasar Faransa. Bradley Barcola ya ci ƙwallonsa ta farko a gasar cin kofin duniya. Ɗan wasa Rudiger ya tsawaita kwantiraginsa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A hukumance, Bernardo Silva yanzu ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wa'adin yarjejeniyar biyan euro miliyan 30 domin ɗaukar ɗan wasa Rashford na Barcelona ya zo ƙarshe, yanzu Rashford zai koma Manchester United. An samu wani ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke nema domin ƙarfafa bayanta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta fitar da farashin da za ta sayar da ɗan wasa Sandro Tonali. Man United na shirin siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham Summerville. Mourinho yana buƙatar ɗan wasa Franco Mastantuono. Real Madrid ta siyo wani ɗan wasa ɗan La Masia. An fitar da jerin sunayen wasu 'yan wasa wanda Mourinho bai buƙatar su cikin aikinsa. An samu wani application wanda suke sai da data 1 gigabyte akan 250 tare da kuma 2 gigabyte akan 450 na tsawon kwana 7, sannan kuma 5 gigabyte akan 1300 na tsawon kwana 14. Za ka samu link ɗin wannan application a comment section. Idan ka duba sosai, akwai na Play Store ga masu amfani da Android, sannan ga masu amfani ga iPhone za su yi amfani da link na website domin amfana da wannan application. An gano Neymar ya dawo filin atisaye domin shirin fafata a wasa na biyu ga tawagar ƙasar Brazil. To amma bayanai har yanzu na nuni da cewa ba a da tabbacin ɗan wasa Neymar ko zai samu damar fafata a wasa na biyu, duba da cewa ba a da tabbacin fitness ɗinsa kawo yanzu. Sai dai ɗan wasan yana aiki tuƙuru domin ganin cewa ya dawo cikin tawagar Brazil ya ba da gudunmawa a gasar cin kofin duniya wannan lokaci. Shi ko Kylian Mbappe a yau bayan sun doke Senegal da ci 3-1 ya samu damar kafa tarihi ga tawagar ƙasar Faransa na kasancewa mafi yawan samar da ƙwallo ga Faransa a manya-manyan gasa na duniya. Sannan kuma ya kasance mafi yawan samar da ƙwallo ga Faransa a gasar cin kofin duniya. Yanzu Mbappe shine mafi yawan cin ƙwallo a tarihin Faransa da ƙwallayensa 58, yayin da Olivier Giroud yake da ƙwallaye 57. Wannan zai kasance abin duba bayan ɗan wasa Kylian Mbappe ya nuna bajinta a wasan yau. Nasarar murnar ƙwallo wanda ya kasance yau mun gansa a filin wasan da suka fafata da Senegal. Sun doke Senegal da ci 3-1. Kylian Mbappe shi ya samar da ƙwallo biyu, wa Bradley Barcola shi ya samar musu da ƙwallo ta biyu, wadda ta kasance cikon lissafin ta uku. Ya shigo a canji daga taimakon ɗan wasa Rabiot, Bradley Barcola taɓa ƙwallonsa ta farko ya samar da ƙwallonsa ta farko a gasar cin kofin duniya ga Faransa. Kuma ƙwallonsa ta farko cikin aikinsa na ƙwallon ƙafa wanda zai kasance abin tunawa har abada a tarihin duniyar wasanni. Ɗan wasan Victor Reis na ɗaya daga cikin zaɓukan da Barcelona take kalla domin ƙarfafa bayanta. Zuwa wannan lokacin, Barcelona na nuna sha'awarta da kuma yarda da wannan ɗan wasan bayan zangon aransa da ya yi a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona. Ɗan wasan na Manchester City mai shekaru 20 ka iya kasancewa ɗan wasan da Barcelona za ta cefano ƙungiyar a cikin wannan bazara da muke ciki. Sai dai bayan wa'adin kwanakin yarjejeniya da suka ƙare tsakanin Barcelona da Manchester United akan Marcus Rashford, na kan cewa Barcelona idan tana da niyyar siyan ɗan wasa Rashford za ta iya bada euro miliyan 30. Kwanakin sun ƙare, yanzu ta tabbata a hukumance Rashford zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Barcelona har yanzu tana da sha'awar ta ci gaba da kasancewa tare da Rashford, amma bisa tsari ɗaya, idan har Manchester United za ta yarda ta sake bada shi aro ba tare da su Barcelona sun bada wasu kuɗaɗe ba. Zuwa wannan lokacin babu wata yarjejeniya tsakanin Manchester United da Barcelona, sannan babu wata ƙungiya da take neman ɗan wasa Marcus Rashford a bayyane a hukumance wadda ta miƙa ta yi zuwa Manchester United. Rashford idan an kammala gasar cin kofin duniya zai koma ya haɗe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin ci gaba da atisaye ko kuma neman wata ƙungiya. Rahotanni daga baya sun fito kan cewar yanzu ɗan wasa Bernardo Silva a hukumance ta tabbata ya rattaba hannu akan takardar kwantiragin zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yanzu dai idan ana batu akan 'yan wasan Real Madrid da suka samu wakilcin gasar cin kofin duniya, Bernardo Silva ka iya shiga cikin jeri. Haka zalika yanzu Bernardo Silva ɗan wasan Real Madrid ne a hukumance, wanda yanzu Real Madrid tana da ruwa da tsaki wajen yanke hukuncinsa daga lissafin wasu haƙƙoƙi na ƙungiya da kuma ƙasa. Sai dai fa daga ɓangaren ɗan wasa Franco Mastantuono, bayanai sun fito kan cewar Mourinho yana kallon ɗan wasan a matsayin wani ɗan wasan da zai iya bashi gudunmawa cikin salon aikinsa, kuma yana kallon ɗan wasan a matsayin wanda ka iya kasancewa muhimmin ɓangare daga lissafin aikinsa a Real Madrid. Yana kallon wannan ɗan wasan a matsayin 'yan wasan da su iya bashi gudunmawa. Yanzu kenan babu lissafin Franco Mastantuono ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duba da cewa sabon kocin na Real Madrid yana buƙatar sa cikin tawagarsa. Haka zalika Rudiger shi ma ya tsawaita kwantiraginsa a hukumance da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ƙarin shekara guda zuwa shekara ta 2027. Yanzu Rudiger zai kasance cikin taragon 'yan wasan da za su ba Mourinho gudunmawa na cimma mafarkin daidaita Real Madrid daga lissafin worst Trophies zuwa kasancewa champions. Sannan an sake fidda bayanan wasu 'yan wasa jerinsu da aka fitar wanda Jose Mourinho bai buƙatar su cikin aikinsa. Irin su ɗan wasa Ceballos, Frank Garcia ya shigo, har ma da ɗan wasa Ferland Mendy da Raul Asensio. Waɗannan 'yan wasa guda huɗu sun kasance jerin 'yan wasan da sunayensu ya fito kan cewar ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid a gabar da Mourinho bai buƙatar su cikin aikinsa. Dama mun sani Ceballos ya fito ƙarar yana so ya bar Real Madrid. Haka zalika ɗan wasa Ferland Mendy, wasu suna ta tunanin makomarsa a gabar da ya kasance da Mendy da ɗan wasa Raul Asensio su suna buƙatar su ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai dai zuwa wannan lokacin Real Madrid ta buɗe ƙofa ga kyakkyawan zaɓin siyan da suka samu daga kowace ƙungiya za su iya cefanar da wannan 'yan wasa. Har yanzu sunan ɗan wasa Schlotterbeck yana cikin zaɓukan da Real Madrid suke kalla wajen ƙarfafa baya. Ma'ana idan za su ƙara cefano ɗan wasan baya, ɗan wasan ka iya kasancewa ɗan wasan da za su miƙa tayi kansa. Bastoni shi ma yana cikin tsarin Real Madrid kamar yadda rahoto ya tabbatar. Ruben Dias, wanda ya kasance daga baya shi ma sunansa ya fito. Duka 'yan wasan nan guda uku ka iya kasancewa 'yan wasan da Real Madrid za su yi duba a kansu daga lissafin zaɓin baya. Kuma shi ma ɗan wasa Enzo Fernandez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea har yanzu yana cikin zaɓukan da Real Madrid suke kalla domin ƙarfafa tsakiya, wanda bayan kammala gasar cin kofin duniya wasu makomar ta 'yan wasa mabambanta za ta iya tabbata daga lissafin sauya sheƙa. Ga Matheus Fernandes, wanda ya kasance shi ma sunansa ya fito cikin jerin 'yan wasan da Real Madrid suke kallo domin ƙarfafa tsakiya. Sai kuma wani sabon ɗan wasan da yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya shigo cikin jerin 'yan wasan da suke nema domin ƙarfafa tsakiya. Keith Smith ya shigo cikin zaɓukan da yanzu ake kallo, musamman a wannan lokacin ma an fi ƙarfafa tunanin cewa Real Madrid za ta fi mai da hankali akan wannan ɗan wasan domin ƙarfafa tsakiyarta a sabuwar kakar da mu shiga. Wannan wani matashi ne mai shekaru 19 ɗan asalin ƙasar Ghana, Clifford Nana. Real Madrid ta samu damar siyan wannan ɗan wasa. Kuma wannan ɗan wasa ya taka leda, ya ɗauki horo a makarantar koyarwa ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato La Masia. Yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan Brighton Jan Paul van Hecke akan kuɗi kimanin pound miliyan 52, wanda ya kasance yanzu ƙungiyar ta ci gaba da yin shirinta ƙarƙashin jagorancin Roberto De Zerbi, tana kallon wasu zaɓukan daga lissafin tsakiya. Sandro Tonali na ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake alakanta su da ƙungiyar, amma bari wani ku ji batu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Ɗan jaridar na Jacob Venn ya tabbatar da cewa yanzu Newcastle ta ƙiyasta darajar ɗan wasa Sandro Tonali na kusan pound miliyan 100. Ma'ana za su ce fanar da ɗan wasan ga kowace ƙungiya ne a gabar da ya kasance za su iya samun kusan kuɗi pound miliyan 100. Sai dai ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United tana kallon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, Crysencio Summerville, a matsayin wani zaɓin da zai iya taimaka mata daga ɓangaren hagu wajen ƙarfafa hari. Idan ya kasance an shiga sabuwar kaka, ba mamaki Manchester United ka iya kallon zaɓin siyan wannan ɗan wasan a matsayin ɓangaren da zai taimaka musu wajen ƙarfafa gabansu da ƙungiyarsu zuwa sabuwar kaka da mu shiga ta 2026-2027, musamman a gabar da ya kasance Manchester United ɗin za ta fafata a gasar zakarin nahiyar Turai. Ko kun san wani abu kuwa? Lamine Yamal jiya da zai fara fafata a wasansa na gasar cin kofin duniya, ɗan wasa Gavi ya karɓa. Lokacin da zai debuting a professional career a Barcelona, nan ma Gavi ya ansa. Wannan zai kasance wani abun duba a tarihi yayin da ya kasance a duk matakin da zai yi debuting na babbar tawaga a wani babban lokaci, yakan iya kasancewa Gavi ka iya kasancewa ɗan wasan da zai ansa. Ƙungiya ɗaya, zumunta, sauyi da kuma wasu abubuwan da su iya fitar da wata haɗakar. Amma 'yan Barcelona za su iya farin ciki da wannan, namu ya fita, namu ya shigo.